Babban magana. Yau babban bakuwa muka yi a gidan kenan.
Wallahi Anti Sadiya, ina yini?
Lafiya lau.
Ya gajiya, ya aiki?
Ba gajiya, lafiya lau ƴan mata.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau, ya su Umma?
Lafiyan su lau, Umma ta ce a gaishe ki.
Duk kalau suke?
Lafiyan su lau. To madalla.
Kwana biyu shiru.
Wallahi na ce bara in zo in duba ku.
Lallai kam. Gashi yanzu yayan naki bai dawo ba.
To ni kwa kin ga gaskiya sauri nake, tafiya zan yi.
Ha ba ke kuwa, ai kya zauna mana tunda kwana biyu dai baki shigo ba. Ya kamata ki tsaya ki jira shi. Kin ga ma fa bai daɗewa. Amma ban san me ya tsare shi ba yau bai dawo da wuri ba.
A'a. To gaskiya ni dai kam wucewa zan yi.
Gaskiya dai so dai kike ki tafi. Haba. Bari in je in dafa miki indomi.
A'a, indomi kuma?
Eh.
A'a haba. Ke koyaushe aka zo Anti Sadiya shikenan gidanki sai dai indomi? Gaskiya ni ba zan ci indomi ba.
Ikon Allah. To ba da aminki na shiga na dafa miki indomi, ina laifi?
Ni gaskiya ba zan ci indomi ba.
To kin ga. Kin san hanyar. Ga kicin nan, je kiki shiga ki dafa. Sai ki je ki daura mana abin da kika ga za ki daura mana, amma ni.
To ai ko gwara. To ai ko gwara in shiga in je ni in dafa da kaina, amma ni dai ba zan ci indomi ba.
Gaskiya ka duk wani daɗi da ake ba mu labarin daɗin aure ni fa ban same shi ba. Tun da ni auren nan ni fa ba ko wani nutsuwa. Gaskiyar magana ni ban yi sa'ar mata ba. So da ni matata babbar matsala ita ce ƙazanta, ta yi mata katutu. Ga rashin iya girki, bata san komai ba, abin da ta sa a gaba sai bacci.
Wato kaga wannan matsalar da ka zo da ita, wato yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar. Yanzu misali ka yi aure don ka huta, ka ji daɗin gidan zamantakewar aurenka, to kuma ga matsala ta zo tana ta kunno kai. Kuma yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar a gidan ma'aurata. Saboda akasari matanmu na yanzu ba su iya komai ba sai dafa 'yar taliyar nan da ake dafa yara. Ita suka iya kawai.
Ni da ta iya dafa taliya 'yan yaran ma ai da na samu sauƙi. In fa ka ji yadda fa ake min girki fa abin zai bala'in baka mamaki. Shi sa fa bana sha'awar in ga kowa ya zo cikin gidana saboda na san abinci ba zan iya sauka da shi ba.
To ga shawara, me zai hana ka sanar da iyayenta cewar ga halinta? Wataƙila iyayenta in suka ji wannan matsalar dole na san za su ɗau mataki a kai. Saboda mace ba girki ba tsafta ai ba mace ba ce. Shikenan yanzu kai an baka da bugewa a restaurant cin abinci kullum.
Kaga fa haka ya kamata in yi. Dama tunani na kada su ga daga yin abu na fara zuwa ana kawo ƙara, shi sa kawai. To amma kuma wannan matsalar gaskiya ta girma, ina ganin kawai hakan zan yi zai fi min sauƙi.
Gaskiya hakan da ya kamata ka yi. Ƙwarai kuwa.
Hajiya ina kwana? Ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
An tashi lafiya?
Kuna nan lafiya dai ko?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Lafiya dai ko?
Eh lafiya. Akwai dai abubuwa ne da suke faruwa game da Sadiya ne gaskiya.
To.
Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye ba, tunda muka yi auren nan akwai matsaloli da suke ta tasowa. To sai nake ta ganin kamar dai abin nan, to na ga abin gaskiya sai ƙara gawurta yake. Akwai damuwa sosai saboda kin ga dai na ɗaya Sadiya na iya yi na in ji daɗin girkin ta ya ƙi jiwuwa. Sai na gane dai gaskiya dai girkin ne dai ba dai daɗin kawai. Baya yiwuwa gaskiya. Daurewa nake yi. Wata ran na ci na fita ma sai na yi amai. To akwai wannan matsalar. Ga bala'in ƙazanta. Daga na doso gida zan shiga na ji gum yadda ke hanci na haka nake samun matsala. Ban ɗaki wata ran sai dai in shiga in gyara shi da kaina.
To kai yanzu dama tuntun da wannan matsalar baka zo ka yi magana ba? Ai da tuna an san hanyar da aka bi aka yi gyara, ko ba haka ba?
Da ai da farkon ɗauka na yi ko ba hakan ba ne. Kamar magana girkin da nake ɗauka nake da zai yi daɗin. Ko matsala aka samu aka yi mata ɗan gumba na gishiri ko kuma wasu abubuwa na ji dai ashe dai a hannun ne. To shi sa na ga abin da ya gaskiya gashi nan ba daɗi. Sannan ga kasala. Tai ta bacci sai na tashe ta. Da asuba ni zan tashe ta. Sannan na dawo sai na kuma tashe ta in ta bugu. Ran nan sai haurowa na yi.
Ta yi bacci, mukulli na na bashi a cikin gida, sai hauruwa ne aka biyo ni da aka zo aka yi ta cewa an ga ɓarawo ya shigo. Allah ne rufin asiri, da tuna na samu matsala a unguwa.
To yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Haƙurin nan dai da kai a baya dan Allah ka ƙara yi. Insha Allah ku za a gyara in Allah ya yarda.
To Allah ya bani.
In Allah ya yarda.
To Allah ya sa a dace.
Amin.
Na gode.
Amin. To sai an jima.
To insha Allah zan koma. To assalamu alaikum.
To a gaishe su.
Assalamu alaikum. Sadiya.
Ka fito?
Na fito. Haba Sadiya. Yanzu kenan danne dannen wayarki ya fi mijinki muhimmanci. Biki damu da me nake da buƙata ba, me zaki min, me nake so daga gare ki. Kina nan kina latsa latsan waya.
Au, ga shayin ka can a can na haɗa.
Sai yanzu ne kika tuna kina da wanda yake da buƙatar ki bashi abinci. Har na gama kin tsana fito. To ban da buƙata, ni azumi nake.
Azumi kuma? Yau wace rana ce?
Yau Asabar.
To me ya haɗa azumi kuma yau rana?
Wannan abin da ya shafe ni ne. Abu ne a cikin zuciyata. Ni na fita.
Yauwa, zan je gidan anjima. Hajiya ta aiko tana son ganina.
Haka dai kika yi.
Haba Sadiya, wallahi kin bani mamaki. Yanzu a ce irin girkin da na koya miki a gidan nan ba abin da kika iya? Ki je gidan miji ba kya girki mai kyau kuma ba kya tsafta.
Wa ya ce miki ban iya girki ba ne? Ko dai shi ne ya zo ya same ki ya gaya miki wani abu?
Ko ma dai waye ya gaya min, ya kamata ki gyara. Ki sani cewar kicin da tsafta yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mace daraja a wajen mijinta.
Su fa mazan nan fa na yanzu fa ba burge su fa ake ba Hajiya ba. Duk iya ƙoƙarin da nake Hajiya, sai in wuni tun safe in wuni ina aiki. Ranar bana na mishi girkin ma fa sai da ya loma ɗaya wai yana ci ya kusa haɗewa kuma wai ya furzar wai bai daɗi ba. Ba Hajiya.
To ai bai daɗi ba ne, da ya yi daɗi girkin ai ba zai furzar ba. Kin gani? Ko ma dai menene? Na faɗa miki dai ki gyara. Zan sa a kawo miki littattafai na girki. Sai ki dinga duddubawa kina yi.
Littattafai Hajiya? Haba Hajiya.
Me zan yi da littattafai kuma yanzu? Idan an kai min littattafai in yaya da su? Da aikin zan ji na gida ko da littattafai? Gaskiya Hajiya, ni ba ni da lokacin wani karance-karance.
Dole ki tsaya ki koya, in ba ka ba to ni fa ina fa ja miki kunne, ki tsaya fa ki koyi girkin nan dan shi zai ƙwace ki a hannun mijinki. Gaskiya na gaya miki, kuma ki dinga gyara gidanki, ki daina kazanta.
Yanzu duk tsaftar nan da na yi duba fa ki gani.
Ai a jiki ne, ai tsaftar jiki daban na gida daban.
Umma, ni dai ban san me zan masa ba, shi fa namiji fa duk abin da zaki masa fa baki a burge shi fa.
Ki tsaya ki saurare ni. Abin da na gaya miki kawai ki amsa min kuma ki je ki aikata. Ko bai ki ji ba?
Assalamu alaikum. Sadiya, wai me haka? Wai ke me yake damun ki ne? Kina ji ina ta buga sallama? Amma ki kasa amsa kawai sai ki zo ki tsaya min kerere aka? Kin san muhimmancin sallama kuwa?
Me ka ce da Hajiya?
Me kike tunanin zan gaya mata?
Oho. Amma dai me ka ce mata?
Me kika san zan gaya mata?
Sai a yi min sharri kawai dan dai kana so ka raba kan mahaifiyata da ɗayarta.
Menene abin da na miki ƙarya a ciki? Ai sai ma abin da na rage. Ke idan duka abin da yake min a cikin gidan nan zan je in faɗa a gidanku ko kun da idan ki ma za ki iya haɗa ido da mahaifiyarki? Kunya ba ta ishe ki ba.
Na rantse da Allah tun da so kake ka raba ni da mahaifiyata ka shiga tsakanina da ita kai min sharri, wallahi tallahi sai ka gane shayi ruwa ne a cikin gidan nan.
Sai yanzu zan sani? Na jima da sanin ba komai a cikin shayi banda ruwa da sukari da kanumfari da citta da ganyen shayi da taruhu maki a ciki da barkono. Wanda yake so idaɗi ne shine yake saka masa na'ana. Ke iya kika na san komai a ciki.
Kai ka sani, wallahi yanzu aka fara, wallahi mun zuba.
Salamu alaikum. Na yi ni yaya, na gajiya. Jiya ya ce ka ɗan yi haƙuri, gashi na fitowa.
Ba damuwa.
A ruwa sai ka sha.
Ba to ba to ba dalla.
Sai an jima.
To ba dalla.
Abubuwan fa.
Ba kuma ba damuwa, ba damuwa.
Ai, mu je ko?
A'a, kan mu kai ga tafiyar. Tambaya zan yi. Shin wace ce wannan baiwar Allah da ta fito daga cikin gidan yanzu ta kama ruwa na kwankwada?
Wai Khadija ce baka gane ba?
Khadija. Kana nufin Khadija ce wannan?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi.
Amma fa na yi mamaki da baka gane Khadija ba ce. Ko da yake gaskiya ba za ka gane ta ba tunda tun tana ƙarama rabon da ka ganta.
Gaskiya.
Ka san ba a nan ta yi karatunta ba, don yanzu ma satinta 2 da dawowa ta kammala karatunta na sakandare.
Kai, girman dan mutum dai ba wahala.
Wallahi.
Yanzu ita ce ta zama haka. Ka Allah zai goge. Sai ban gane ta ba. A'a. Abin da za a yi. Fara mai da kofunan nan dai tukunna. In ka dawo sai ma abin nan.
Gaskiya ne, to bari mu
To kai gwara da na zo.
Ya sani na ba a yi wa Khadija miji ba. Kuma mu tsarin gidanmu ba a yi wa yarinya auren dole. So abin da ya kamata ka yi yanzu, yardar ta ya kamata ka nema. Idan har ta amince shi kenan. Kuma kamar yadda ni da kai ba sababbi ba ne. Na san ka, na san halinka, hasali ma iyayenmu sun san juna. Na san halinka ciki da bai, haka ka san na. To kaga batun a ce wani ɓoye-ɓoye ai babu. Fata dai kawai ka nemi yardar ta, in ta amince shi kenan.
To fata na dai Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma magana ta gaskiya, in ana magana zaɓin zuciyata ne, to fa ni zan so a ce na auri Khadija. Domin irin yadda na ga tarbiyyarta, magana ta gaskiya, idan har Allah ya sa na same ta, to ina ganin zan samu maganin matsalar gidana. Insha Allah abin da na sara to insha Allah abin da na rasa zan same shi a nan in Allah ya yarda.
To ai ba a yaban ɗan kuturu, sai an shiga da gaske ake ganewa ko?
Khalil, an ce fa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ai daga dukkan alamu yanda aka fara haka za a ɗora insha Allah. Abin da na gani da dukkan alamu insha Allah za ta ci gaba da haka.
To Allah ya tabbatar mana da abin da zai fi zama alkhairi.
Amin. Ni dai fata na a yi ƙoƙari binciken nan a yi shi da gaggawa don a samu ya gama da wuri, ko ba haka ba?
Wai da wuri haka?
To ya fi sauƙi.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai da zafi zafi akan da ke ƙarfe. A bashi ya wuce ai ba tangwarwa zai ba.
Lallai. Ɗan mata. Kirago. Gashi mana ya kyau.
Anti, komai ai yana son gyara, amma ke ba kya son gyara gidan nan, ban san me yasa ba.
Kin je kike kuma. To tun da bar da abinki ga kikin shigo gidan nan. To me amfanin ki sai ki gyara min.
To kuma in bana nan in na tafi fa, wa zai na gyara miki?
Ki ma daina wannan zance da Allah.
Anti, me hakan?
Ban gane ba. Mura nake yi.
Me amfanin tishu din da ake ajiyewa zaki share majina da hannunki ki goge a jikin kayanki? Wannan ai ƙazanta ce.
Ƙazanta ni nake yin ƙazanta? Ke kake min rashin kunya fa, barin gaya miki kake min rashin kunya fa. Ni nake ƙazanta? Ki dubi ido na ki ce min ina ƙazanta?
Ba maganar rashin kunya, ai gaskiya ce dole in faɗa miki.
To na ji mai gaskiya, sarkin gaskiya. Idan rashin kunya zaki min ga hanya. Daman ban kira ki ba, ke kika kawo kanki. Sai ki ɗau hanya.
Wai kina nufin in tafi?
Kwarai ma kuwa.
Wallahi ba inda za ni. Ai gidan wana ne, sai sanda na ga dama zan tafi.
To me yaya? Sai ki jira yayan naki ya zo. Amma bari in gaya miki, idan kika kuskura kika ci gaba da gaya min magana kika yi min rashin kunya, zan miki lilis.
Duka? Haba, haba dai anti, duka kuma?
Yayanki kuma ya zo ya ƙara ni.
Allah to shikenan za mu gani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni ya Adamu.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau ta ci da alhamdulillah. Lafiya lau. To ko za mu koma daga mota mu dan zauna ciki ma fa nutsuwa.
Nan ma ya isa.
Ka ji dai abin da na gaya maka.
Gaskiya ne.
Ba ma ka yabi kwalliyar da ne maka ba.
Kin yi bola in kyau.
Gaskiya ne. To ka san ma ne?
Sai kin faɗa.
Yanzu zafi nake ji. Mu shiga mota ka kunna min AC. Kai bari ma dai. Kawai mu fita yanzu in je ka siya min askirin da naman kaza.
Yadda kika yi so haka za a yi. Shiga mota mu tafi. To a ina fatan dai kin samu saƙo na.
Eh, na ji an faɗa min.
To me kika ce game da haka? Ya kamata a ce na ji daga gare ki domin kuwa ke ake da buƙatar amincewarki.
Ka dai san ni baƙuwa ce a wannan harka ya Adamu.
Ban taɓa tsaya da namiji ba sai yau. Kaga ba abin da zan iya cewa akan haka.
Abin da nake so da ke, babban burina shine ki karɓe ni a matsayin mijin da zai aure ki. Idan kika min haka ina ganin zance ya riga ya ƙare. Ki manta da maganar wai ina da aure ko da sauransu, kalle ni kawai a matashi ba a matsayin bazawari ba. Eh, in komai daidaita to insha Allah ina ganin za a yi nasara. Ni dai buƙata ta a cikin aminci, kuma ina fatan hakan za ta samu daga gare ki. An ce labarin zuciya tambayi fuska, to fuskar ki ta bani amsar abin da zuciyarki take nufi. Ina fatan haka ne. To masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Koma gida lafiya.
To insha Allah, to na gode ƙwarai da gaske. Masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah.
Wai me ya hana ka ka je ka kwanta ne?
Sadiya? Ba komai. Ai na zaton ma kin bacci.
Na fara baccin na tashi na ga baka shigo ba. Ka san dare yayi ba?
Eh, na san dare yayi, zan shigo ai.
Ko ya kamata ka je ka kwanta, dare yayi.
Ah, na ce. Zauna Sadiya. Dama akwai magana da nake so za mu yi da ke, to ina ta tunanin bari ko sai gobe irin da safe ko kuma dai ma ko ma dai sai na dawo dai. To kuma tunda dai Allah ya sa baccin naki ma ya taƙaita yanzu, ina ganin kawai gwara mu gama kawai mu tattauna yanzu.
Ina jin ka.
Ba wani abu ba ne, kar ki ɗauka ko wani abu ne na tashin hankali. Ka san da yawan abubuwa mutane wasu kan zace su a garari, kuma ƙarshe sai ka gama ba ma gararin ba ne. Eh, da yawa kuma wani abun sai ka riƙa ganin sa kamar da sauƙi, sai ya zo ba da sauƙi ba. To mu dai kullum abin da ake so da musulmi kyautata zato. Eh, kai kyakkyawan zato a koma wani irin abu ne. Eh, kin ga dai yanda dai ake. To na tabbata dai kina iya ƙoƙarin ki, ni ma ina iya nawa. To kuma dai ƙaddara dai da ake magana in ta zo a mutum ba yanda za ka yi. Imani ne yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau.
To kana ta sinke-sinke. Ka kasa faɗan magana, ka faɗa mana direct a wuce wurin. Ina so in je in kwanta ko?
To ina so ne kawai aure ne ya same ni bagatata.
Me?
Ba zato ba tsammani.
Aure? Ka ko san me kake faɗa? Eh? Ni za ka yi wa kishiya? To ko baka nemi zaman lafiya ba.
Sadiya, ni ko ni ne na nemi zaman lafiya tunda dai har na yi bayani, ko ba haka ba? Ya kamata ki gane kaddaran nan da na yi bayani a farko ita ce ta zo, a rungume ta. In ta zo, yadda da kaddara mai kyau da mara kyau imani ne a rayuwa. Ki yi haƙuri da hakan, yanda Allah ya aiko shi a karɓa, sai ki ga Allah ya yi musanya mai alheri.
A wani kaddara, daman can kana so, akwai abin da ka shirya a cikin zuciyarka sai yanzu ka faɗa. Saboda tsabar rashin mutunci ma cikin dare, muku-mukun dare a hana ni bacci. Dan a hana ni bacci a kira na yi min zancen kishiya? To na rantse da Allah sai na yi bacci. Ka taro wa kanka bala'i. Da masifa ba zaman lafiya.
Ni zan fita.
Tsaya ma tukunna. Ka janye magana auren nan ko kuwa?
Gaskiya ban janye ba, magana tana nan.
To bara na gaya maka, baka nemi zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai min kishiya, gwara ka bari ana ruwan sama ka je ka rungumi taransifoma domin sai ya fiye maka sauƙi.
Sadiya, ashe kina kishi na. Ai ni ban yi tsammanin akwai soyayya tsakanina da ke ba. Yau banda abin Sadiya. Aikin gama ya riga ya gama. Da a ce kina bani kulawa, Kina yin irin abubuwan da ake da buƙata ko mata aure ta mijinta, ai da tunani na ma ba zai kai ga ma magana wani ƙarin aure ba. To yanzu magana ta riga ta yi nisa. Ke kika jawo kuma menene? Ke da ki kwantar da hankalinki kawai saboda abubuwa suna dab da faruwa. Magana aure gaskiya babu fashi. Da haka kawai ki bar wannan magana da gaskiya tana nan daren da kau. Ni na yi nan.
Na rantse da Allah, in Allah ya yarda sai ka talauce kafin auren nan. Sai ka dawo lemo ma, lemo ka ga sai da lemo a kan hanya.
Afwan, assalamu alaikum. Na manta, ya kamata a ce kawo yanzu na sanar da ke sunan matar da zan aura. Saboda bai dace a zo ana tambaye ki kuma ya zama na ke daga gare ki babu amsa ba. Tunda ni ne lamba ɗaya, ai ke ce lamba biyu. Ko ba haka ba, gurin me ya kamata a sami ilimi. To kuma na ga sai kumbura kike yi. Ka na ga miki yanzu ba ma riƙewa zaki ba. Bari ina dawo na sanar da ke insha Allah. Assalamu alaikum.
Kada ki zargi kowa, ki zargi kanki. Domin namiji idan baya samun abin da yake so a hannun matarsa, dole idan ya ga wata ya ce zai aura.
Haba Hajiya, duk abin da nake masa baya gani. Eh, shi fa dama akwai wata manufarsa, akwai wata manufarsa Hajiya. Shi isa ya ce zai ƙara aure. In ba haka ba to mene masa? Sai in yi ni cir a cikin gidan nan ina abubuwa, ina aikace aikace, duk sai ya gwale ne ya nuna baya so. Shi fa namiji ba a masa daidai. Dama akwai manufarsa. Ni fa Hajiya gaskiya in ya ce kishiya zai min, wallahi ba zan zauna da shi ni gwara ya sake ni wallahi.
Kanki za ki yi wa, gara ki haƙura da abin da Allah ya kaddara. In kuma kika ce gida za ki dawo, to ki zo ga ki ga gidan.
Haba Hajiya, me yakon ki goyi bayana sai ka ce ba ki ba, sai ki goyi bayansa ya kawo min wata. Ni ba haka muka yi da shi ba Hajiya, wallahi ba zan zauna da shi ba wallahi. Wallahi ba zan zauna da shi ba. Wallahi ba zan zauna da shi ba.
Ni ba zan goyi bayan ƙarya ba, domin na san duk matar da aka ce za a yi wa kishiya dole ta ji zafi saboda kishi. Amma ki sani idan namiji ya ce zai ƙara aure, dole ki haƙuri, ki yi addu'a Allah ya sa abokiyar zama ce.
Na rantse da Allah in dai ya ce sai ya ƙara auren nan wallahi ba zan zauna da shi ba Hajiya, gwara in rabu da shi.
Na san kin yi mamaki da kika ji cewa ina neman auren ki ko?
Gaskiya sosai ma.
To haka ne, amma dai ina fatan wani bai riga ni ba.
To ai ko da wanda ya riga ma dole shi ya haƙura, saboda kaga yanayin alaƙar da take tsakaninmu. Yaya na zai auri ƙanwarka. Kaga kai kuma in ka aure ni shikenan an yi musaya.
Kuma fa haka ne. Kuma kin san wani abu? Idan aka tashi bikin nan, da hidimar bikin da komai da komai namu rana ɗaya za a yi komai.
Dan Allah da gaske?
To ai zai fi sauƙi. Eh? Daga nan a tafi can in mun ga dama ma a masallaci ɗaya za a haɗe a yi auren.
Ka na ji daɗi wallahi.
To alhamdulillah. Na san dai wa alaikum salam.
Kai, na gaji.
Allah alhamdulillah, ashe kana ciki.
Ina ciki.
Yaya sani da fitowa.
Yawwa. Ke ina wayar Umma? An siyo mata waya an zo ina ta cewa na karɓo waya ina ganin na sauke nauyi kuma an zo ba a ganta ba sai kwali.
Na sa ta tana ɗaki na tana caji.
Kusa ki aka yi? Da Allah je ki ɗauko tana ta faɗa tana ta cewa ni wannan waya sai ce ma ake an kawo waya an zo an kawo kwali zaki ja min zance maza maza ki je ki ɗauka da Allah ki bata. Dauko ki bata. Yaran nan suna da matsala. Haka kawai an siyo mata wayar ta an zo an ajiye ta zo ta gata ta zo ta ajiye so take ta gama caji ta zo ta riƙa ji mata kiɗe kiɗe ita da ba hakan take son ji ba.
To ga waya nan ni ka kore ta muna hira.
Kuke kai ta hira ka kake ko? Za ta dawo.
Yawwa, an dai ga wayar ko?
Eh, tana ɗaki na tana caji amma Umma ta ce wai ka koma.
Kaji ko kin ja mun?
Yau to salamu alaikum. Yau to sai an jima. Kina ji?
Shikenan sai na fito.
To hakan za a yi.
Ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wataala sai godiya domin ina kyakkyawan zaton cewa za a samu ɗumanina, bi ma'ana za a samu nutsuwa. Wato da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya, a tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Da Allah ya tabbatar da mu a bisa wannan tsari na raya sunna. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bani iko na raya sunna a karon farko, na sake kundumbala, na sake raya wata sunnar. To ina fatan wannan ya zama abin alfahari a gare ni da ku baki ɗaya. Kuma ina fata ya zama wannan wata rana ce da ba za mu saba wato ainihin manta da ita ba. Da haka ba da irin gabatarwa da sauran bayanai da kuka sha daga gida, na san an jajja muku kunnuwa, an muku nasihohi. To ni ma a matsayina na jagora ya kamata a ce ni ma na yi bayani inda za ku fahimta juna. Da farko dai Halimatu Sa'adiya kenan, uwar gidana, wato ina mai ainihin farin cikin gabatar miki da wannan amarya tawa mai suna Khadijatul Kubra. Amma ana kiranta da Khadija. Na'am. To saboda haka babban abin buƙata ta a nan shine ku yi ƙoƙari ku haɗa kawo kanku guri guda, saboda ni ma haɗin kanku da zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali na. Ayi biyayya. Aljanna ku gaba ɗaya tana ƙarƙashin ƙafafuwa na, kuna kyautata haka zan yi dan ɗage ku shigo hankali kwance.
Da wa zan haɗa kai? Gaya min da wa zan haɗa kai? Ai babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ina wuni ya?
Allah dakata. Da ban wuni ba za ki ganni? Na ce da ban wuni ba za ki ganni?
Haba yayata, ki yi haƙuri. Aure ƙaddara ne. Kuma babu kyau mace ta rinƙa ɗaga wa mijinta murya na waje na ji.
Ke da Allah rufe min baki. Ke ko kallo kin ishe ni? Ga fa abokin yi na nan. Shi ne daidai da ni ba ke ba. Da kike magana ɗaga murya, muryan ki kotawa. Na faɗa na kuma faɗa, kai na faɗa jama'a gari su ji. Na faɗa bai nemi zaman lafiya ba a gidan nan.
Allah ya shirye ki.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Limaza hadasa anna hunaka baiwar Allah, ya akai haka? A Khadijatul Kubra, abin da kika zo gidan nan kar ki fasa wannan barazanar, kada ta barazana ki, ki janye kudurinki. Haka Allah ya kaddara rayuwa ce bayan da mutum zai yi.
Magana fa nake, magana nake.
A ta nake uzunaini ne suke ji? Muna jin ki da kunnuwanmu ko ba haka ba? Ki ta tsaye ki. To ni dai na gama zaune ko ba haka ba? Tunda mu muka zauna aikin ga lafiya muke kenan. Wanda ya tashi hankalinsa Allah ya tsine, wanda ya tashi suma a suma a kwance take, wanda ya miƙar da ita sama Allah ya lance shi. A to wannan kuma mutum shi ijo. Ga dai abin da muka faɗa ita gaskiya ɗaya ce.
Matsalar ku ce, matsalar ku ce ba ta bace. Matsalar ku ce. Ai na faɗa na kuma faɗa. Wallahi talla tun da ka kawo min wannan karuwa a cikin gida, ba kai ba zaman lafiya.
Mu shiga mu shiga
Jama'a su ji gaba ɗaya.
Sadiya,
Babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Sadiya, zo mun shiga daga ciki.
A shiga ina? Zo mana! Kar ka shiga ba! Ka zo na ce maka! A shiga ina ban gane a shiga ba. Billahi lazi.
Matana ga uwar gida ga amarya.
Barbarna da akwai batu zama da kishiya ban saba ba. Ni nazari yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Ga fili ga mai doki uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bai da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Uwar gida ta yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Aure alkhairi ne zama da kishiya ba illa ba. Zaɓi da kanka ko ni ko kuwa amarya. Domin ba ni da kai ba za ka yi ƙarin amarya. In kuwa sai ta zauna sai dai ai zaman tsiya. Ni ba zan jure ba zama da kishiya ban saba ba.
Addini ne sunna ce ne kwaikwaya, a gunki ta zama ‘yar uwa, ki daina zancen kishiya. Zan adalci gare ku ba wani wariya. Ki nazari da tunani ba a kanki ne aka fara ba.
Zan yi biyayya mi zaman mu da gaskiya. Halin na na Ka yin faɗa duk ladabin kyanwa kike jan ɗamara ni zan daɗa.
Shirin shaiɗan shi ne ke miki tunkuɗa, da zuciya in kin biye ta to ba za ki ga daidai ba.
Kyawun niyya yaya ta alkhairi ne, sannan duk mai haƙuri ƙarshe za ya ci riba ne. Kanku ake ji ni dai na toshe kunne.
Ga mai rabo alkhairi aure ba zai zama illa ba. Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba, ko bi da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Ga fili ga mai doki, uwar gida ce ko amarya, sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina kwana ya?
Ah, Sadiya, ina so zan fita. Sako nake so zan baki da Allah. Me kama maganin basir ɗin nan? Tunda dama ki kika nemo shi kuma ta ɓangaren kike zuwa a ce masa.
Mai gida, ina zuwa.
Sai ki gode Allah. Tunda an samu waraka ko ba haka ba? Ba sai ya kawo ba.
Warakan me? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida, ka san me?
Me ya faru?
Ciro hulan nan ka bani don samsam bai dace da kayan ba.
Allahu akbar. Na rikice. A ruɗe nake. Na ma manta. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kaseera. Wa subhanallahi bukratan wa asila. To, haka aka yi.
Ina zuwa.
Kuma dai a magana da nake ya gaya masa saboda kin ga ba sai an ci gaba da caca kuɗi ba. Kuma tun wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Me gaba ɗaya kenan.
Ai gwara in rinƙa gyara ka ko?
Gaskiya ne. Wato kin fi son fitar gadau da ni.
A sosai ma.
Allahu akbar. A'a, kaki. Masha Allah. A'a, kaki. Ah, to wannan da shi ne dama kawai.
A hayya! Yau na ga barikanci a cikin gidan nan. An ɗauko min tsohuwar kilaki.
Mai gida.
Allah ya kyauta. To na gode. Allah ya albarka.
Ka san me nake so?
Sai kin faɗa.
Duk inda halal yake, ka nema mana halal ka kawo, ba ma buƙatar haramun.
Insha Allah.
Kuma addu'an da zan maka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya.
Amin. Ni kuma abin da zan ce. Allah ya miki indararo na ruwan albarkoki.
To yar sarkin malamai. To yar sarkin malamai. To yar sarkin malamai. Ke wannan ko barin gaya miki duk bala'inki yanda kika taho ladabin mage. Mai ɗaukar rai, mai kwanciyar ɗaukar rai, haka za ki bar ni a cikin gidan nan sai kin fita.
Haba yaya.
Da na ne ba yaki, maza ki ban guri. Ai ni babu wata yaya ki zo ai min wani ai min lumbu lumbu, ai min lumbu lumbu kamar wata macen kirki.
Ya kamata mu yi zaman lafiya tsakaninmu. Idan fa ba ma zaman lafiya a cikin gidan, shi mai gidan da kansa in ya fita ba cikin kwanciyar hankali yake ba, kuma don haka Allah ba zai buɗa mishi hanyar samun shi ba. In an dame shi da tashin hankali, ba zaman lafiya, ba zaman lafiya, haba yaya. Ni yar uwarki ce.
Allahu akbar. Ai sarkin malamai ga hanya. Sai a tafi ko? A tafi?
Allah ya baki haƙuri.
Figaggiyar kaza. An kawo min figaggiyar kaza. Za a yi min kulaki kilaki a cikin gidan nan. Za a yi min lumbu lumbu. Za ku zo ku samu a gidan tun da ka yo min kishiyar nan wallahi ba kai ba zaman lafiya a cikin gidan nan da ni kuke zance ina nan.
Ni dai gashi har rana ta fara yi. A'a. To, mai sirri zan ɗan fita daga waje ba.
To yanzu yaushe za ka dawo?
Zuwa bayan magariba mana.
Ha, mangariba gaskiya yayi nisa.
Magariba? To yanzu yaushe yake so in dawo?
Bayan azahar.
Azahar ɗin ne miki? Bayan azahar. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Bayan azahar ko?
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya.
Lafiya kuma ina sallama ko amsa ma babu.
To ya muka yi da kai da zaka fita?
Au, wai saboda na ƙara awa 2 shine kika zauna nan ke ta fushi?
Eh mana.
To amma fa kar ki manta da zan fita me kika ce in to miki da shi?
Naman nan na gurin ɗan dare.
Amma kin san da haka kike fushi, kin san daga inda nake zuwa can gurin ai akwai nisa ga gosulan garin nan. Amma duk kin manta shine kika zo kike ta fushi.
To ka yi haƙuri.
Ai ni daɗi ma na ji saboda hakan ya tabbatar da cewa kina kishi na. Inda ba ki kishi na ai ba za ki damu ba. Saboda wasu mazan za ki ga idan sun fita za su kai ɗayan dare ma matansu ba su damu ba sai dai su ta baccin su.
Allah ko?
A akwai su da yawa ai halin ku sai ku.
Assalamu alaikum. Sadiya?
Baby na. An tashi lafiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na kwana ne gida.
Lafiya lau.
Na gaji. Yaya ina kwana?
Lafiya.
Masha Allah.
Baby na. Da ƙanshi?
Ya yi kyau.
Allah?
To, na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
To amin amin.
Bari in taya ka in ɗan raka.
To madalla to assalamu alaikum.
A da lafiya.
Sai na dawo. Assalamu alaikum.
A da lafiya baby na.
To amin sai Allah ya amince.
Ka dawo da wuri kaji.
Insha Allah.
Amin wa alaikum salam.
To. Sun sai Sadiya?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Na da lafiya.
Alhamdulillah. Wai amma ake taɓa ne? Wannan kin gankin nan. Allah dai miki albarka.
Amin summa amin.
A ni kuma Allah ya tsinan ba.
Na ce?
Abin da yake cikin zuciyarka kenan Allah ya tsinan ko?
To na ce Allah ya mata albarka, ni ban ce Allah ya tsine miki ba, Allah shirye ki, ke kuma.
In dai batu ne na soyayya, da an gane maza a ga soyayya. Gashi dai zaman mu babu jayayya, ba mu gaza ga masu hamayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau zabiya muka samu a gidan kuma.
Salamu alaikum.
Mai gida nawa kenan.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yaya sannu da aiki.
Ai na yi tsammanin Fatin Nijar ce ta makwabcinmu. Nake ta jin sautin waƙa yana tashi.
Ashe yaya ce ke rerawa? Ta mun daɗi.
Mai gida na kenan. Baka ga gugar da ne maka ba? Kaga waccan ma fa yanda ta yi. Ai in gaya maka yanzu ma ga wanki can na tara shi. Ina gama gugar nan na samun lada in je in maka wanki. To baka samun albarkar ba.
To Allah ya miki albarka.
Amin. Ke kuma me na yi min dariya?
A'a, tunda ne miki addu'a aiki gobe. Ajiye haka.
Amin.
Bismillah.
Ya yi kwan zuwan karɓar ƙarasar miki. Ke kin ga bana son kuturin kini bibi kin ji ko? Bana son kuturin kini bibi.
An zo gurin.
Ba dama mutum ya abu sai a sa shi a gaba.
To, ai Alhaji gida fatin ya riga ya fara ɗaukan saiti. Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Saboda magana ta gaskiya auren Khadija a gare ni ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duba ga yadda na zama. Abubuwa da sun canja mun gida gaba ɗaya ya zama ba Yanda aka san shi ba a baya.
Ka san abin da mata ba su gane ba, sai ga sun mai da kishiya abokiyar gaba ba abokiyar zama ba, kuma sun yi nazari da tunani sai su ga ai kishiya abokiyar zama ce. To har yanzu mutanen mu a nan suna da ƙarancin fahimta akan harkar kishiya.
Wato abin da nake ta la'akari da shi shine ya kamata su riƙa tunanin wani abu. Yanzu taimakon da kishiya za ta yi wa kishiyarta kafin maƙociya ko ƴan uwanta da suke nesa su zo su kama ta ɗauki, tun ta riga ta bata. Kai, bari in gaya maka ma wani abu. Mu akan kanmu, mu kuma maza, mutum ma ba zai ma san cewar yayi aure ba sai lokacin da yake da mace sama da guda ɗaya. Yanzu ni kaga yadda abubuwa suke a gidana, abubuwa wasu iri, in gaya maka ai wannan ai wannan, ina daga ɗaki in na leƙo na ga wani abu in tunzure da dariya, in zo in sha kunu a zuwan wai ban gani ba. Abubuwa hula ta nan da sai ta yi wata ɗaya tana gararan ba a rasa yadda za a yi. To amma yanzu akan ɗaukan hula ka je ana damba, ana nema kama idan ba a cikin gidana. Wai shi ana so na ban sani ba.
Alhaji, karfa ka zuga ni ma in tafi Ƙaraye.
Tafi da gudu, ni ina goyon bayan ka ƙara. Menene ciki? Ni ba gashi na ƙara ba.
Allah ya ba mu nagari, Allah ya zaɓa mana nagari.
Yanzu ana da zai yanzu wai shayin ma ba abin da ba sai haɗo min su a ce mun zo nan sai a dure min shi a nan a daddaka mun su a zuba, da na zo kawai da na ɗan balbala shi shikenan sai in tsaya in sha.
Shikenan ma.
Ai ba magana gaskiya, alhamdulillah. Hajiya ma Allah ya jaddada ranta. Allah ya saka da alheri dan tarbiyyar ta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo min ɗauki. Yanzu in bar da tsohuwar kini bibi da son ki fitar da ni daga gidan mijina. Ina mace ina wankin mota.
Yanzu in banda abinki yaya, ina zancen kilibibi a neman lada ga wurin miji. Ai hanyoyi daban-daban suna nan wanda zaka bi ka faranta mijinka rai. Ba wai sai hanya ɗaya ba, na ga na bi can kin biyo ni. Shi yasa kin san tun a gida an koya min, sai na canja wani hanya ko za ki iya zo ni.
Dan Allah Khadija, na bi kin wuce sani na. Ki ɗaura ni akan hanya domin idan ban bi ki ba, wallahi sai kin fitar da ni daga cikin gidan mijina. Na zubar da makamaina.
In banda abinki yaya, ai tun farko ke kika ɗauka da zafi, amma tun da kin gane gaskiya, in Allah da ni ku zan ɗaura ki a hanya madaidaiciya kuma sai mijinmu ya sha mamaki. Zan same ki a falo, bari in gama.
A'a, ina bari ki gani.
Ai da yanzu yanzu nan za a fara. Ai ba saurarawa. Kin ga ba ni ruwan keke nan. Ainihin cuɗa can can za ki cuɗa.
Ai sai na koma ta can bari.
To koma koma.
Yau dai mai gida in ya dawo zai in ya fito a ɗaki kin san ban da baccin safe.
Ai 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 Khadija, ina jin daɗin zuwan ki gidan nan.
Zai yi mamaki. Allah yaya. To Allah ya ƙara haɗa mu.
Wani take ne har yanzu bata fito ba?
Ka sani ko kwalliya take maka?
Ni je ta zama da yau.
Kai dai ka jira fito.
Ido na ne ko kuwa ke ce Sadiya? Sadiya? Haka kike da bala'in kyau ban sani ba, duk kika bata kanki.
Ai mai gida, duk yanda ka ganni a yanzu, ba kowa ba ne ya sa ni cikin wannan illa Khadija. Sai ka ƙare wa Khadija godiya. Domin ka ga bayan da na canja. Tabbas, kishiya abokiyar zama ce, ba abokiyar gaba ba. Domin zuwan Khadija gidan nan, na koyi abubuwa da dama wanda ba abin da zan ce mata illa ka ƙare mata godiya.
Yaya karki damu. Alhamdulillah da muka samu fahimtar juna.
Gaskiya ne. Wato Khadija, ba abin da zan ce da ke sai dai in yi miki godiya. Ga wannan motivation da aka samu, matata ta dawo cikakkiyar kalarta. To ni wato in addition yau dole ne in riƙa saka turanci saboda na shiga wani yanayi. Ah, yo wannan kala da na kashe. Abin da na ƙarshe da nake so in gaya muku shine insha Allah a ƙarshen watan nan duk za mu je da ku, za mu je umara tukunna, mu je mu yi Allah godiya. Eh, mu roƙo kuma zaman lafiya da samun ci gaba in Allah yarda.
Kai, alhamdulillah. Khadija, ƙare mana godiya.
A'a, yaya ai ke ce babba, ke ya kamata ki miƙa mana godiyanmu a gare shi.
Ni ba na son ku ƙara gode min. Arzikin ku ne, duk abin da Allah ya bani naku ne gaba ɗaya, zan ba ku gaba ɗaya. Saboda haka ba wani magana godiya. Ni fa inda na hausa ne ɗin nan fa sai dai fa ku haƙuri da ni fa. Dole mu dan saki layi da saboda haka abin ni ma dole ne in kwaso ta. Ya zan yi daɗi ne min yawa.
Matana ga uwar gida ga amarya.
Bar murna da akwai batu zama da kishiya ban saba ba. Yi nazari yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Ga fili ga mai doki uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bai da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Uwar gida ta yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Aure alkhairi ne zama da kishiya ba illa ba. Zaɓi da kanka ko ni ko kuwa amarya. Domin ba ni da kai ba za ka yi ƙarin amarya. In kuwa sai ta zauna sai dai ai zaman tsiya. Ni ba zan jure ba zama da
Ni ne sunna ce na kwaikwaya, a gunki ta zama ‘yar uwa, ki daina zancen kishiya. Zan adalci gare ku ba wani wariya. Ki nazari da tunani ba a kanki ne aka fara ba.
Zan yi biyayya mi zaman mu da gaskiya. Halin na na Fadima da ni da ke